Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Nur Iman na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ficewa ya zuwa jikin wundan ɗakin, yau ma a buɗe yake, ya lura yarinyar ba ta son zafi. Dan jiya ya ga bayan fanka ga window da ke ɗage kuma har fifita take yi. Kallon fuskar ta yake yi cike da tunani kala-kala. Daga ganin fuskar ta ya san baccin ma ba na daɗin rai ba ne. Ta yi wani iri da ita, ta rame sai karan hanci kawai da hasken da ta yi. Ya jima tsaye a nan kafin ya juya ya fice gaba ɗaya daga asibitin. Tunani yake yi me zai yi a rayuwarsa ya taimaka mata. Dukkan wani abu da ya shirya sai ya ga ya wargaje. A ce mutum ya ɗauki cikin yashi wata 9 ko 10 ya yi naƙuda ya haifa kuma ya tsani yaron? Wannan wani irin abu ne? Kuma an ce yarinyar tana aure-aure. Zargin ta fa suke yi da ma karuwanci gaba ɗaya da ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai san me ke damun shi ba, bai san ta ya aka yi ya faɗa tarkon tausayin yarinyar nan ba. Wani irin tausayin ta yake ji da bai taɓa ji akan wani bawa ba sai ita. Mace da aka sani da raunin zuciya, amma ita ta iya ɗaukan wayannan abubuwan, ba ƙaramin ƙoƙari ce ba. Zai taimaka mata insha Allahu da dukkan wani taimako nashi. Da kuɗinsa da ƙarfinsa gaba ɗaya zai taimaka mata. Amma sai ya ji labarinta daga bakinta, ta hakan ne zai san ta ina zai fara, da me zai fara taimaka mata. Dawowa mama ta yi ta samu tana bacci. Sai ta zauna saboda bata san dukkan abin da ya faru ba. Sai kawai ta zamanta akan kujera har magariba Nur Iman ta kai tana bacci. Dan har Zara ta kawo musu abinci ta duba jikin nata, amma duk tana bacci. Sai da aka idar da sallar magariba tukunna ta farka a hankali ta miƙe zaune. Mama ta zo ta taimaka mata. Ta ce kar ki damu mama, zan iya tashi, nagode. Ta faɗa. Har yanzu fuskar ta fayau take. Tashi ta yi ta shiga ban ɗaki. Alwala ta yi ta fito ta zauna ta rama sallar la'asar da magariba wacce ta wuce ta bata yi ba. Bata jima da idarwa ba aka kirawo Isha ta gabatar tana daga zaunan. Mama ta ce Zara ta zo kina bacci ta kawo abinci. Yarinya 'yar albarka tana son ki sosai, shi yasa take ɗawainiya da mu. In zubo miki abincin? Dan murmushin yaƙe ta yi sannan ta gyaɗa kai. Tabbas Zara tana so na. Za ta iya cewa bata taɓa yin ƙawa da ke son ta ba irin Zara. Tsakaninta da Allah take son ta. Farfesun kayan cikin da aka kawo shi ta zubo mata. Ta ajiye mata tare da zubo mata kunun gyaɗa. Tunani ta fada a hankali ta sa spoon ɗin ta fara ci, amma ji ta yi kamar tana tauna magani. Tana mamakin me ya hana Ahmad zuwa yau. Ta duba wayarta kuma bata ga miss call ɗin shi ba. Da wannan tunanin ta gama cin abincin. Duk da abinci ne wanda yake da daɗi, amma ita jin shi take yi kamar tana cin magani. Ta miƙe kenan domin komawa gado tana ɗan hira da mama suka ji an buɗe ƙofa da sallama. Duk juyawa suka yi suna kallon ƙofar. Hammad ne ya shigo. Murmushi ta saki ganin shi ta ɗan ji sauƙin abin da yake cikin zuciyarta. Dukawa ya kai da mama cike da ladabi sannan ya dago yana mata ya jiki. Ta amsa da sauƙi alhamdulillah. Miƙewa mama ta yi ta fice. A tare suka yi fakin da Ahmad kuma a tare suka nufi ɓangaren ɗakin. Ganin ya nufi ƙofar ɗakin ta ne sa shi fara tunanin waye kuma wannan. Wundan da ya kuma zagayawa ya tsaya yana kallon su. Bai san lokacin da ya saki murmushi ba ganin murmushi kwance a kan fuskarta. Zai iya cewa tun da ya ganta kwance a asibiti bai ta ganin murmushi irin yau ba. Ganin mama ta fice daga ɗakin ya sa shi gyara tsayuwa ya kasa kunne don jin me za su ce. Dan ma Allah ya yi shi da kaifin ji. Saudat da sauri ta dago ta kalle shi, bai taɓa kiranta da sunanta haka ba saboda alkunyar sunan mahaifiyar shi. Hakan ya sa gaban ta faɗuwa, kallon shi kawai ta ba tare da ta ce komai ba. Saudat, na so ki tsakani da Allah, ina son ki a yanzu haka kuma na tabbatar har abada ba zan daina son ki ba. Da kukan rashin mata ta gari, na tabbatar abin da zan faɗa ba za ki ji daɗin shi ba, amma ba yanda na iya.
Umarni ne daga wacce ba zan iya tsallake maganar ta ba. Ki yi haƙuri, ki rungumi ki, Allah ya zaba miki wanda ya fi ni. Kasa kallonta yayi, jiki a sanyi ya fice, ko waiwaye babu. Wuri guda ta kafa a ido, ko motsi ta kasa yi tsabar kaduwa da take ciki. Har bata ma san mama ta shigo ba sai da ta taba ta. Firgigita tana kallon ta, "Lafiya ko Iman?" Cikin rawar murya ta ce, "Lafiya ƙalau." Da sauri ta kwanta ta juya mama baya. Jan bargo mama ta yi ta kwanta akan sallaya saboda Allah ya yi ta mai saurin bacci. Murmushin takaici ya saki. Yana juya idanuwansa kamar mace. In ya fahimta daidai, saurayinta ne kuma ya rabu da ita. Sabida me haka? Tana cikin rashin lafiya, ga hawan jini, ga zuciyarta da take neman ciwo, amma ya zo ya faɗa haka. A fili ya ce, "Subhanallah," ya karasa da shafa kanshi yana lashe labbansa waɗanda suka bushe. Ba zai iya kwatanta yadda yake ji ba. Yana nan sai yana ta aikin kallon bayanta wanda Pakistan ne a jikinta, riga da wando pink, sai mayafin da ta ɗora a kanta. Kallon bayanta ya ci gaba da yi a nan tsaye kamar an dasa shi. Ya tabbata kukan rabuwa ne, dole sai ta yi shi. Allah sarki, gashi ba shi ba ta da wanda zai rarrashe ta. Kamar yadda ya tsammata, yana nan tsaye ta miƙe zaune a hankali, ta saɗaɗa ta zura slippers ɗinta ta nufi ƙofa. Da sauri shi ma ya zagaya don kar ta ɓace mishi, sai kuma suka kusa cin karo don ita ma bayan ta nufa. Bata kula ba ma shine ta wuce abinta a hankali zuwa wurin wani itace da ke can gefen ɗakunan. Hannu ta sa a bakinta ta zame a hankali ta zauna tare da fashewa da kukan da ke cin ranta. A bayan ta ya tsaya yana kallon ta. Abin tausayi, wani abu yake ji da bai san menene yake taso mishi ba tun daga kasan zuciyar shi zuwa kan harshen shi. Zafin kukanta yake ji kamar ana zuba mishi ruwan zafi a zuciya. Ajiyar zuciya dinga saukewa kamar shine yake aikin kukan. Ta kai mintuna 10 tana kuka. Ko hutawa ba ta yi, still kuma ta toshe bakinta da hannunta saboda kan kukan nata ya fito sosai. Ganin ba zai iya jure ganta tana kuka ba, ya sa shi karasa ya zauna kusa da ita. Wanda hakan ya sa ta saurin yin shiru tana share hawaye. Hankici bai mika mata farisol kamar ba za ta amsa ba, sai kuma ta karɓa ta kai fuskarta. Wani kamshi ne mai daɗin ji ya bugi hancinta wanda ba taɓa jin wani mai irin turaren ba. Kar ki manta Allah yana nan kuma yana kallon ki. Gare shi kadai zaki kai kukanki. Hawaye da damuwa ba su ne mafita ba. Allah ya yi miki damuwarki. Ya faɗa cikin wata irin murya yana ƙarasa faɗin haka ya miƙe ya fice ba tare da ya karɓi hanki ɗin ba. Bayan shi ta bi da kallo, bata samu damar ganin fuskar shi ba saboda duhun da wurin yake da shi. Bayan shi kawai ta bi da kallo. Ta dai san baƙaƙen ƙananan kaya ne a jikin shi, a saman rigar shi akwai jaket mai hula, shi ma baƙa, kuma ya sanya hula, haka yasa ta yi ta kallon shi har ya fice. Ta dai san ingarman namiji ne, ko daga yanda tafiyar shi take zaka iya gane hakan. Hanki ɗin shi da ke hannunta ta mai da ido, ta jima tana kallo yayin da hankalinta ke kan maganar shi, sai kuma take ji kamar ta taɓa jin muryar shi. Nikewa ce ta koma ɗaki tare da faɗawa ban ɗaki ta alwala ta zo ta da sallah. A hankali take komai saboda jikinta ba ƙarfi. Ita karan kanta ta san ƙarfin halin kawai take yi, amma babu ƙarfi a jikinta. Bai tafi ba sai da ya ga shigar ta ɗaki, sannan ya sauke ajiyar zuciya, ja motar shi ya fice. Bai san me yasa ya shiga damuwa ba. Ya shiga tunani akan yarinyar nan kwata-kwata gwarwar shi ta ki barin shi ya huta da tunaninta. Ringin ɗin wayar shi ne ya sa shi mai da hankalin shi kan waya. Hajiya Umma ya gani yana yawo. Ajiyar zuciya sauke, ya ma manta da wata Hamna. Rage ƙarfin gudu yayi ya daga da sallama ya ce, "Umma, mun yi ni lafiya?" Cikin fara ta ce, "Lafiya, ba wai na kira ka don mu gaisa ba ne. Ba wai na kira ka don na mu amsa gaisuwa ka ba ne, na kira ka in faɗa maka halin da kanwarka take ciki. Tun jiya ta ki cin abinci, ko da ruwa ne ta ki sha saboda kai. Ta kira layinka ya fi sau 100 amma ka ƙi ka ɗaga. Me ya dalilin hakan?" Taɓe baki ya ɗage kafaɗinsa irin ko a jikinsa ɗin nan. A hankali ya ce, "Ashe?" Bai san ta ji ba sai kuwa ji yayi ta ce, "Abdurrahim, ni kake cewa ashe?
Wato ga ka ko ina a matsayina na surukarka kuma kanwan mahaifiyarka. Ina faɗa maka matsalar matarka da take ciki saboda kai ne, amma kake ce mini wani ashe. Yayi kyau. Tana jira ya bata haƙuri sai ce waye, to me na yi? Kit kuma kawai ya kashe wayar shi. Wai ina wuta Hajiya Umma ta saka malabo. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, musifa take kamar ta ari baki. Tana yi tana kallon Hauna da ke zaune bakin gado tana kuka. Cikin kuka ta ce, kai ya dai Umma, ki bar masifan nan ki zo ki nema wa mafita. Tun fa kafin na aure Hamna Abdul yake ce min in na aure shi sai yanda ne da shi. Ke fa kika cire min son Hafiz kika sa na aure Abdul saboda Abdul ya fi shi kuɗi, amma gashi kullum ni akan korafi da damuwa hali irin nashi nake, kuma baki ɗauki wani mataki ba, har fa duka na yake yi. Waro ido uwar ta ce, duka duka fa kika ce auta, shine baki taba gaya min ba? Lalle a darashi da ɗanki ya ja muku gaba ɗaya. Matsala babba ba karama ba kuwa. Gobe da asubar za mu tafi Mambila can Taraba. Akwai wani ƙwararren boka da Hajja Zubaida ta yi mun magana shi. Aikin shi kamar yankan wuka yake. Bari ki ga in kira ta ma, direban ta ne zai kai mu tunda shi ya san gurin. Hamna ta ce, yauwa sai a ƙara kama Ummu ma. Naga kamar jikinta yayi sanyi. Na kamar jikinta yana yin sanyi yanzu, ba ta wani ɗaukan mataki sosai. Wallahi ki yanda za a kama daga ita hashi saboda rashin mutuncin da yake min yayi yawa. Ya kamata a ƙara yi da ita yanda ba za ta riƙa ganin laifinmu ba. Hajiya Umma ta ce, haka za a yi ta, wataƙila ma mu samu wannan ya kama mana shi. Ya kama mana banzan mijin naki da kyau, tunda duk maƙudan kuɗin da muka kashe aikin bai yi akan shi ba sai akan ita yar uwar tawa. To ya kamata kuwa wannan a samu wanda zai kama shi sosai. Yanzu ki rabu da shi Umma, lokacin shi ne ta fushi da rashin mutunci. Ni ma lokaci na zai zo ya dawo tafin hannuna. Ta magana tana nuna tsakiyar hannunta. Wata irin dariya uwar ta ce, ai har dukan ki ma sai kin rama. Dariya suka sake yi tare da shewa suka tafa kamar wasu ƙawaye. Aisha, jiki kira min yayanku babba. Mom ta faɗa tana kallon autarta da yanzu take da aure da yaro ƙwaya ɗaya. Aisha ta miƙe ta fice. Amina da ke gefe ta ce, wai ni mom me yake damun shi ne haka? Tunda muka zo na ga ko da su Arif bai sake da su ba kamar yadda ya saba. Daga gaisuwa kawai ya shige ya tafi ya shi. Marmashin takaici mom ta ce, saboda na hana shi soyayya da bazawara kuma karuwa. Khalid da shine ɗanta na uku ya ce, subhanallah mom, ba fa a shaidar karuwanci idan ba a tabbatar ba. Please ki tuba da Allah. Kar Allah ya miki hisabi ranar gobe alkiyama akan furucinki. Mom ta ce, kai ya Khalid, wanne hisabi bayan kowa ya shaida auren ta fa huɗu duk ba wanda ta mishi kwakwaran wata 4 take fitowa ta ci gaba da yawon bin mazanta. Yanzu ma haka wacce na sa ta bincika min ita a kanta ta ce tana kwance a asibiti cikin shege ne da ita. Amina ta ce, a haka kuma yake son ta kuma yake son aurenta? Mom ta ce, ƙwarai kuwa. Muhammad da kika sani da ba shi ne yanzu ba, har musu yake mini. Gashi yana mun saboda yarinyar nan. Na fi kyautar zaton asiri ta mishi, shegiya yar gidan mayu kawai. Ahmad da shi ke bin Muhammad ya ce, please mom ki daina. Ko me ta yi bai kamata ki dinga zagin ta haka ba. Ita tana can bata sani ba, tunda kin hana Ahmad din aurenta shikenan ai. Shiru mom ta yi tana kwafa ita kadai. Ita kadai daidai lokacin da Hammad suka dawo a tare. Zama ya akan kujera yana karewa kannan shi kallo, ganin irin kallon da suke mishi. Ganin ba za su daina ba yasa cewa, wai lafiya ne? Kun sa mutum a gaba kuna kallo na kamar za ku cinye ni. Me ya haka? Mom ce take kallon Ahmad ta ce, ba kun gani ba? Kun ga abin da nake faɗa muku ko? Aisha ce ta ce, ya Ahmad, me abun faɗa? Yaushe ka zama haka? Cike da hargitsi ya ce, yi min shiru. Khalid kam tausayin shi ya ji dan ya san wannan yarinya ita ce wacce ya fara so a duniya bayan mahaifiyarsu. Tun da har ya zama haka dan an raba su, to yana matuƙar santa. Ganin hararar da yake watsa Aisha da Amina ne ya sa mom ta ce, tashi ka fice ka bani wuri, kar ka koran min yara daga zuwa ganin uwarsu. Dariya suka yi, na da ne shi ma dariyar zai yi ya ci gaba da zolayar su, amma sai ya tashi fuhu kawai ya wuce. Mikewa Khalid da ya bi bayan shi kan gadon shi ya same shi rubda ciki.
Zama ya gefen gadon ya ce, "I'm sorry bro, kar ka manta da Allah. Kar ka sakawa kuma ranka damuwa. Duk abin da kake so dole sai ka dole in Allah bai so ba za ka samu ba. In dai alkhairi ce a wurinka za ta zama matarka, ka fawwala wa Allah." Hamad ya ce, "Ba za ka gane ba ne Khalid. Yarinyar babu ruwanta. Ta gari ce amma kuma kwata-kwata an ɓata ta. Dubu kalmar da ake jifanta yanzu ba haka tana gadon asibiti tana fama da hawan jini da ciwon zuciya." Muryar shi tana rawa yake faɗa sai kuma ya shiru. Matsawa Khalid ya tare da rungume shi a hankali ya furta, "Kana matuƙar santa sosai kuwa. Ka yi haƙuri, insha Allahu komai zai wuce." To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.